Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina yi muku barka da zuwa wannan channels mai albarka ta Imran Dex Trader Hausa. Kada ku sha'afa, ku danna liking da subscribing domin wannan channel ta ɗaukaka, kuma ku yi sharing. In Allah ya yarda, a wannan dare zan nuna muku yadda ake saita filter a Pump.fun domin samun tokens wanda zai iya yin 50 to 100x, sannan kuma da matakai da ake bi. Abin da muke buƙata da ku shine, na farko, ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin zai amfane ku matuƙa. Kada mutum ya fara kalla, ya kalli rabi ko half, ba zai fahimci me muke ba, ya kalla gaba ɗaya domin ya fahimci abin da muke. Yanzu a gurguje za mu shiga cikin Chrome. Idan muka shiga cikin Chrome, abin da mutum zai zo zai yi searching shine, zai yi searching ɗin www Dexscreener, www Dexscreener. Idan mutum ya searching ɗin Dexscreener, ga shi ya riga da ya fito, shine main page na farko. Watakan a nan ne ake zuwa a yi exploring ɗin pages na Dexscreener. Na farko, ga nan gurin aka sa sama an sa explore domin ka saita chain, wato blockchain da kake so ka yi analysis a kan shi. To ga Solana blockchain, sai ka zauna sai ka yi analysis, sai ka zauna sai ka zaɓi Solana blockchain. Abin da ya sa kuka ga majority karatunmu ya fi ga Solana chain, saboda majority yanzu trading da ake yi ana yi ne akan Solana blockchain, ba a yi a shauran chain chain ɗin. Yanzu da farko sai ka zaro haka, sai ka jawo, sai ka jawo. Idan ka jawo, abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin, ga shi mun sa Pump.fun. Idan ka zo a nan ne za ka samu wa'innan tokens ɗin za ka yi analysis a kai domin samun wa'innan tokens. To abu na farko da ake fara dubawa a nan guri, ana zuwa ne a jawo haka, a jawo haka, domin ka zo ka saita filter a wannan guri. Nan gurin ga shi an sa filter, kun gani? Sai ka sa reset, tunda mun riga da mun taɓa saita filter. To amma yanzu za mu yi resetting ɗin wannan filter ɗin da na taɓa saitawa. To na farko, me ake dubawa, wane kalar tokens ake dubawa domin ka samu wannan XX masu yawa? A duk lokacin da ka zo Pump.fun kana so ka yi analysis domin ka nemi XX ɗin nan, abin da ake yin reliance a kan shi, ake dogaro a kan shi domin samo irin waɗannan project ɗin, shine tokens da yake da narrations na meme tokens, wanda tokens aka ƙirƙire shi akan dabbobi da shauransu. Sannan abu na biyu, ana duba tokens wanda team suka kashe kuɗi a kai sosai domin development na wannan project ɗin. Sannan ta yaya za ka gane team sun riga da sun kashe kuɗi sosai akan project har zai iya tsayawa ya yi abin kirki? Ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin samun waɗannan abubuwa. To sai ka zo nan gurin da aka sa filter, sai ka zo nan gurin ka saita, ka ce, duk da dai ba koyaushe ake samun irin waɗannan tokens ɗin ba, amma yana da matuƙar amfani. Sai ka ce kana son tokens wanda yake market cap ɗin shi daga dala 5,000 zuwa dala 10,000. Kun gane? To sai ka taho sai ka ce kana son volume ɗin shi wannan tokens ɗin da kake nema ya kasance, volume ɗin shi wannan tokens ɗin ya kasance yana daga dala 20,000, kun gane, zuwa dala 30,000. Kun gane? Kun gane? Dala 30,000. Sai abu na ƙarshe shine su booster da menene. Duk idan aka kawo maka sai ka duba wannan. To sai ka danna wajen da aka sa apply. Kun gane? Yanzu kun ga wannan tokens ɗin guda ɗaya wanda aka sa sunan shi Nuki, shine yake da wannan volumes ɗin da menene. To yanzu a misali sai mu zo sai mu taɓa, ko kuma me, sai mu bar shi a wani nan ma, shi ma yanzu wanda aka sa airdrop, shi ma yana da kalar wannan filter ɗin, amma ya fita daga tsakankani. Sai ka zo za ka iya cewa to bara ka canja nan gurin ya zamana ya fara daga 5K daga nan gurin. Ok, sai ka ce daga 5K, sai ka ce volume ma ok, ko kuma volume ma rabu da volume. Kana son tokens wanda ya fara daga market cap ɗin shi dala dubu nawa? Dala 5,000. Sai ka ce to, sai ka yi apply. Wanda ya fara daga dala 5,000 abin da ya riga da yayi sama. Yanzu ga shi nan an ɗauko mana waɗannan tokens ɗin, wanda a nan ne za mu samu tokens wanda market cap ɗin shi ya fara daga dala 5,000, to amma me, yana da volume mai ƙarfi. Yanzu a nan gurin ta yaya za mu gane tokens meme ne? Na farko, idan aka ce tokens yana da meme narration, yana da Kamar hoton kare ko mage ko damisa ko dorinar ruwa da shauransu dai, wanda ta wannan dalilin aka yi amfani aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To yanzu kamar wannan Eli, sai mu ce a misali meme tokens ne, sai mu ɗauke shi, yana da market cap $10,000. Sai mu ce to wannan tokens ɗin na farko meme tokens ne, yana da narrative na meme tokens. Sannan abu na biyu da ake fara kalla shine nawa aka yi boosting ɗin shi, saboda ta haka ne za ka gane team ɗin sun kashe kuɗi sosai akan wannan project ɗin. Idan ka zo kana binciken irin wannan tokens ɗin, ka saita filter, sai ka zo sai ka tadda tokens an yi boosting ɗin shi sau 200, sau 500, sau 300, sannan kuma yana da narrations na meme tokens, to ka yi considering ɗin wannan, ka duba wannan tokens ɗin da kyau domin nemo 50x zuwa 100x ko kuma me 30x. Kun gane? A duk lokacin da ka zo kana yi, to ka duba wannan tokens ɗin. To yanzu wannan a misali shine yana da kamar a ce booster da ta kai 100 zuwa sama, sannan kuma yana da volume mai kyau wanda ya kai $50,000, sannan market cap bai fi $10,000 ba. Sai ka ce to exactly abin da kake so kenan, kuma duka bai daɗe da ƙirƙira ba. Sai abu na biyu, me za ka duba? Sai ka zo nan wajen da aka sa transactions. Idan ka zo wajen da aka sa transactions, abin da ake fara dubawa shine ga shi nan buy ko buy ake dubawa, domin mutum ya gano yaya kuɗi yake hawa kan wannan tokens ɗin, sannan kuma yaya kuɗi yake fita daga wannan tokens ɗin, sannan kuma me a wane lokaci ake shiga wannan tokens ɗin. To bacin ka duba wannan gurin, sai ka zo nan gurin holders, sai ka duba ka ga yaya holders ɗin suke, akwai high percentage da single wallet take riƙe da shi ko kuwa a'a, duk normal percentage ne na 2%, 3% da shauransu. To bacin ka duba wannan, sai abu mai muhimmanci da za ka zo ka daɗa kalla shine abin da ake cewa ads. Wato idan aka ce tokens yana da ads na DEX Screener, shi ma wani kuɗi ne wanda team suke kashewa domin project ya ci gaba. Wanda idan suka kashe wannan kuɗin, majority za ka samu dev ɗin ko kuma team sun yi bundles ɗin percentage mai yawa ta hanyar cluster wallet, wanda hakan zai ba su dama kuɗin da suka kashe, idan tokens ɗin suka kai shi yayi bundling yayi sama sosai, sai su siyar domin wasu dabararsu shine su maida kuɗinsu. To idan ka zo kana neman 50x, ka zo ka tadda tokens yana da narrations na meme, ka tadda tokens yana da ads a kansa, ka tadda tokens yana da boosting daga 100 zuwa sama, to ka yi duba wannan tokens ɗin, saboda akwai yiwuwar za ka iya samun wannan X ɗin da kake nema ko kuma me above na wannan. To amma me kafin ka samu ne yake da wahala, amma a duk lokacin da ka ci sa'a ka zo ka duba, to ku ringa yin considering ɗin wannan tokens masu irin wannan abubuwa. Sai abu na shi ma wanda yake daga ciki shine me yana daga ciki shine X, wato Twitter handles. Yaya za ka gane tokens ɗin bai mutu ba, ko kuma tokens ɗin idan yana kan wannan ƙadamin zai iya cimma wannan abu da kake da tunani a kai ko kake? To abin da za ka duba shine na farko, yaya ake magana akan tokens ɗin. Ko da a ce tokens ɗin ya kai awa 1 ko minti 30 bai yi bonding ba, yaya ake magana akan tokens ɗin? Idan ka je a misali ka duba Twitter su, sai ka ga suna magana a kai sosai, cikin mintuna mintuna suke magana, to wannan shi ma yana daɗa tabbatar maka da cewa team ɗin sun kashe kuɗi kuma ba su rabu da wannan tokens ɗin ba, wanda majority za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci zai yi graduating. Ku ci gaba da saurara ta domin samun update akai-akai akan DEX. Abin da nake buƙata shine subscribing, liking da sharing domin wasu su amfana. Yanzu za mu kwafi address ɗin. Idan muka kwafi address ɗin, za mu tafi cikin Telegram. Idan muka tafi cikin Telegram za mu duba. Idan muka kwafi cikin Telegram za mu duba, za mu je akwai scanner da ake amfani da ita domin yin analysis akan kowane kalar tokens. Na farko, idan ka ɗauki Sol Scanner, tana taimakawa matuƙa wajen yin analysis akan tokens da suke kan Solana blockchain, wanda majority analysis ɗina ina yi da ita ne. To na farko, idan ka zo nan gurin, ka shigo cikin Sol Scanner, sai kai pasting ɗin shi.
Sai ka ga abu da za ka fara considering shine how many percentage dev yayi bundles, percentage nawa dev yayi bundles. Idan ka zo ka tarar dev yayi bund a nan sama, an sa ma dev yayi bundles ɗin 20 to 30%, bacin ya kashe wannan kuɗin mai yawa, to yes, ka yi considering ɗin tokens ɗin nan. To amma me, dole ka sani sai ka yi applying ɗin risk management. Menene risk management? Hanyoyin da za ka bi domin ka taƙaita wa kanka asara. Yes, an san irin waɗannan tokens ɗin tokens ne da suke da hatsari, to amma me, yaya za ka bi ka taƙaita wa kanka asara? Abin da ake bi a taƙaita wa kai asara shine ana investing ɗin ƙaramin kuɗi ne ta yacce ko da a ce a misali ta ritsa da kai, ba za ka damu ba saboda abin da ka yi investing ba shi da yawa. Kun gane? Ba shi da yawa. Ku ci gaba da kasancewa da ni a wannan channel mai albarka. Na farko step, ka fara dubawa bundles percentage nawa yayi. At least a ce kamar yayi bundles ɗin 20%, 15%, 30%, to kuma sai ya kashe wannan kuɗin. To tun da ya kashe wannan kuɗin mai yawa, it means he is serious about wannan project ɗin, yana da serious a kan shi. Kuma wani idan ka duba za ka iya gani shi ne tokens na farko da ya taɓa ƙirƙira a rayuwar shi. To bacin duk ka duba wannan, abin da ya rage maka sai ka duba ka yi masa analysis na gaskiya. Wanda na farko za ka tafi Twitter handles domin ka ga yaya ake magana a kai. Idan ka je ka taras ba a magana a kan shi project ɗin, influencer ba sa magana a kai, to ya riga ya mutu. Amma a duk lokacin da team suka kashe kuɗi irin wannan na boosting da ads mai ƙarfi, za ka ga sun kashe kuɗin marketing ma sosai na influencer na Twitter domin a tallata project ɗin. Wani za ka iya gani yakan kai daga 100K zuwa 2 million. To amma me, samun kalar waɗannan project ɗin ne yake da aiki. Dalilin yin bidiyon shine ko da a ce a misali kun je Pump sai kuka tadda kalar wannan, to kun riga da kun san ga hanyoyin da za ku bi domin ku ɗauki irin wannan tokens ɗin. To bacin ka yi analysis, ka duba snipers, ka duba first 20 wallet positions, ka duba holders, fake holders, sai nan gurin da aka sa DEX. Yana da matuƙar muhimmanci ka buɗe shi a DEX Screener domin mutum ya ga yaya chart ɗin shi tokens ɗin yake. Saboda chart ma da kuke gani, akwai chart ɗin da muke ce masa organic chart. Kun gane? Chart da aka samu buying and selling pressure, wanda mai shi ne yake nuna kyan tokens, saboda a siya a siyar shi ne kasuwa. Idan aka ce a misali tokens ba shi da organic chart, kawai yana nufin siye ake ta yi, za ka gani idan ka duba za ka ga wash trading ake. Amma idan ya zamana akwai organic, yana da buying and selling pressure, to hakan shi ne yake sawa a samu support and resistance area. To yanzu idan ka taɓa nan gurin za ka gani shi yanayin yacce mutum zai sa time frame ya danganta da yanayin lokacin da tokens ya ɗauka. Misali, idan kamar tokens ya kai irin awa ɗaya, to za ka iya amfani da 5 minute time frame. Kun gane? Wanda zai wakilci akwai candlestick guda 12 kenan, wanda duk minti 5 sabon candlestick yana fitowa, duk minti 5 sabon candlestick yana ɓacewa. Sannan kuma akwai idan 15 minute ne, sai ka yi amfani da 1 minute time frame domin me? Ya wakilci candlestick guda 15. Haka idan kuma me 5 minute ne candlestick, za ka yi amfani da wannan. Idan 5 minute ne, sai ka yi amfani da 1 minute time frame candlestick. Yanzu wannan tokens da muke ba da misali, idan kuka kalla chart ɗin shi ba organic ba ne ba, shi isa sai ya zubo. Zai iya cewa idan ya zo nan gurin sannan zai tsaya, zai kuma iya daga nan a rug pull ɗin shi. To shi ne muhimmancin duba chart domin mutum ya gano tokens chart ko organic ne ko kuma me ba organic ba ne ba. Yanzu ku duba tokens ɗin yana daɗa motsawa saboda me? Kuɗin da ake sawa a cikin shi project ɗin. Kada ku sha'afa ku danna mana liking, subscribing da sharing domin wannan channels mai albarka ta ɗaukaka. Ɗaukakar wannan channels ɗaukakar ku ce, saboda mun riga da mun yi dedicating ɗin lokacinmu domin mu taimaka muku da sababbin videos akan ko da a ce mutum ya gama academy a nan YouTube channels, zai samu wasu abubuwa masu muhimmanci wanda za su taimaka masa. To bacin duk ka gama wannan analysis ɗin, ka gano irin wannan tokens ɗin, yaya za ka yi investing? To za ka ɗauki a misali kamar ka ce kana da jari na $100, to za ka iya cewa za ka ɗauki $5 ko $4 ka sa masa.
Saboda menene aims ɗinka? $4 da za ka shiga wannan tokens ɗin da ita shine za ka iya daɗewa a ciki har ka jira wannan X ɗin. Amma idan ka ce ka ɗauki irin $20 ko 15 ka zuba a matsayinka na beginner, ba za ka iya jure shake out na wannan tokens ɗin ba. Amma idan ka sa ƙaramin kuɗi, za ka iya kwana ɗaya, kwana 2 ma a cikin tokens ba tare da ka samu damuwa ba. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. A bidiyo na gaba zan nuna muku yacce ake gano scam project a GMGNAI, sannan zan nuna muku na DEX Screener da kuma reference da wasu tokens da aka gano su ma scam ne. Allah ya sa mu dace.